Dan Allah dan Annabi, Abba Gida Gida, duk da na san ana shata layi, ina kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, lallai lallai ya binciki gwamnatin Ganduje, saboda ya zama izina akan na gaba. Ba iya filaye da aka siyar ba daidai za a rushe ba, lallai su ma a zo a rushe, a duba, a tabbatar da abubuwan da suke na kuskure. Waccan sabuwar kurkukun da muka amfana da ita daga gwamnatin tarayya, lallai ta fara aiki a wannan lokacin.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya duk duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Duk da cewa na san gwamnatin Kwankwasiya tana shata layi, amma tabbas ina kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, lallai lallai ya binciki gwamnatin Ganduje, saboda ba don komai ba sai dan tunda yanzu duk guraren da aka siyar da abubuwan da aka lalata za a zo a tabbatar cewa an dawo da Kano hayyacinta. To tabbas yanda al'umma a baya suke ɗarɗar, dama suna tsoron irin wannan ranar, wasu suka ƙi siyan kadarorin gwamnati. To ya zama masu mulkin su ma nan gaba, ko da sun hau ba tsarin Kwankwasiya ba ne, su san cewa nan gaba za a bincike su, ba wai a sha ta layi a wuce ba.
Baka ganin cewa irin ayyukan da shi gwamna Ganduje ya yi wa Kano, an yi gadar sama, an yi kuma abubuwa, ga ilimi kyauta kuma dole.
Ai idan ka ce za ka yi maganar gadoji da wane ne, yanzu dama muna so mu fahimtar da al'ummar jihar Kano, to fa kun zaɓi Abba Gida Gida, ko in ce mun zaɓe shi. Abin da ya rage yanzu, na farko mu taya shi da addu'a, na biyu mu masa uzuri duba da yadda aka lalata jihar Kano, aka maida ita baya a Najeriya. Da idan kai ɗan jihar Kano ne, daɗi ake ji a yi mu'amala da kai, in ka faɗi sunan kama daga Kano kake, kamar a lashe ka a sauran jihohi, wanda da Kano ake kamfen idan za a yi zaɓe, hatta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya yi kamfen da Kano. Amma bashin da yanzu Abba zai zo ya tarar a wannan gwamnatin da ta ciyo, ina mai tabbatar maka da za ka kwashe gadojin da Ganduje ya gabaki ɗayansu da ayyukan da ya yi, in ka biya bashi, to Kano babu komai, an maida ita baya a lokacin Kwankwaso ma, illa an sai da wasu kadarorin na gwamnati. Ilimi wannan kyauta da kuma dole, kai ma ka sani wannan ilimi abin dariya ne. Yanzu za a zo a ilimi kyauta, ba kuma magana ce ta dole ba, a'a, duk wani mai hankali, tunda za a ba da yunifom kyauta, za a ba da abinci, sannan za a kawo musu bencina, irin waƙar da muke da, an kawo benci, an kawo benci, haka muke tsalle muna waƙa, a dafa mana tatsotse. Haka in Madugu ya zo an jera mu muna firamare, zai zo wucewa za a jera mu a bakin titi, za mu fito muna ya Kwankwaso bawan Allah ya rarraba mana littafi, amma kwani ban samu ba. Mene yasa baka samu ba? Rashin zuwa makarantar ka shine yasa baka samu ba. To kaga wannan waƙar, bari ka ji dalilin wannan waƙar, sai kaga kowa, abokan wanda ma ba sa ra'ayin makarantar sun taho makaranta, domin me?
Ai wai ana cewa
A ba su littafi, kada a yi musu wannan waƙa, a yi musu gori. Wannan ita ce gwamnati, kuma gashi talakawan su suka zo suka kawo canji a wannan lokaci.
Wai ana cewa ganin kitse kuke wa rogo, yanzu Kanon ba irin ta wancan lokacin ba ne, tattalin arzikin yanayin ya canja.
Shi isa ai muke faɗa cewa Abba zai gaji gwamnati mai ƙalubalen gaske, amma me, tun da shi ba zai cin hanci da rashawa ba, ba kuma zai bari a yi cin hanci da rashawa ba, to a hankali za a dawo da Kano hayyacinta. Amma duk wani banki da wasu gurare da suka san cewa suna bin jihar Kano kuɗi, ba magana ce ta ɗauki kuɗin giran ɗin Kano gaba ɗaya ce muku gashi ba, a'a, ku kun san gwamnatin ba a daidai take ba, ta je ta ciyo bashi kuka bata. Dole ku yi haƙuri a fara dawo da Kano hayyacinta. Idan an samu ci gaba sai a dinga tsakura ana biyan ku bashi, za mu biya, kamar yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaji gwamnatin Malam, ya gaji ta sojoji ya biya bashi ya tafi bai ci bashi ba, ya gaji ta Shekarau shekara 8 ta ci bashi ya biya, ya zo daga 2011 zuwa 2015 bai ci bashin ko kwandala ba, kuma ya biya bashin da ake ci. To yanzu ma Abba Gida Gida a hankali kan ya gama gwamnatinsa zai biya bashi, kuma Kano za ta dawo hayyacinta da yardar Allah. Duk wani mai hankali da tunani a wannan lokacin, ai ya kamata kamar yadda ya fito ya zaɓe, to ya zo ya taya da addu'a.
Wai sai a ce wace gaggawa kuke yi ganin cewa Har yanzu ba a rantsuwa ba, amma kun fara ba da wasu shawarwari kamar magana da kuka yi ta cewa masu yin gine-gine a wurare na gwamnati su dakata. Shin ba kwa ganin cewa za a ce kun yi hanzari?
Ai wannan kullum sai wannan sanarwar ta fito. Domin tun da aka ba wa Abba Gida Gida certificate, to dole ne yanzu duk wani abu da zai fita a jihar Kano ya kasance cewa Abba Gida Gida ya sani. In ko kai ganganci aka je aka kulla wata alaƙa ko aka yi wasu kyaututtukan, to ina mai tabbatar maka cewa in gwamnatin Abba Gida Gida ta shigo za ta yi bincike ta yi adalci. Duk ma'aikatan da suka san suna ɗaukan albashin mutum kaza kuma babu su akan aikin, to muna tabbatarwa da cewa za a zo a yi screening, a karkaɗe, a tabbatar da su wane ne na gaskiya. Ai wannan gwamnati yanzu Abba ne gwamna. Na ji shi gwamnan yana tangal-tangal, ya dawo daga airport lokacin da aka yi zaɓe ko yana ina, duk yana can ya susuce, sai yanzu da ya ji gwamnan ya yi mubaya'a, ɗan takarar gwamna ya yi mubaya'a, sannan zai zo ya ce wai gwamnati tana tangal-tangal ko har yanzu shi ne gwamna. Ni yanzu ganin wannan wata biyun nake wallahi kawai irin shekara 5 ko shekara 8 ɗin. Na matsu ta zo Kano ta fara
Tunda ba a rantsuwa ba, ai har yanzu kaga shi ne gwamna, sai dai kwa a iya cewa gwamna mai barin gado.
To shi ne gwamna tun da ya shekara 7 ma yanzu ya kusa ta 8 ɗin zai tafi, gwamna mai barin gado kuma zai tafi.
To shi ne wani zai ce wai gaggawa me kuke yi?
Ni dai na faɗa na ƙara jaddada, dan Allah dan Annabi Abba Gida Gida, duk da na san ana sha ta layi, dan Allah dan Annabi a binciki gwamnati da ita da iyalinsa. Saboda me? Saboda ya zama izina akan na gaba, ba iya filaye da aka siyar ba daidai za a rushe ba, lallai su ma a zo a rushe, a duba, a tabbatar da abubuwan da suke na kuskure. Waccan sabuwar kurkukun da muka amfana da ita daga gwamnatin tarayya lallai ta fara aiki a wannan lokacin.
Ba ka ganin waɗannan gine-gine da aka yi kamar haɓaka tattalin arzikin jihar Kano aka yi?
Ka tuna min ma, kamar yanzu idan ka ɗauki masallacin Idi, ka ga masallacin Idi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya gan shi fili ne fetal, mutane ana zuwa ana kashi a ciki kafin sallah ta zagayo, saboda sai shekara-shekara ana zuwa dai ana abubuwa ba daidai, sai ce a'a, to wannan filin me zai hana mai amfani da shi? Aka tsatsara shi, ana zuwa ana fakin ɗin mota, sannan lodin irin su Kebbi, Sokoto, Zamfara, wane ne, a nan ake yin lodi, kai har wanda suke zuwa Abba da Maiduguri da ina ne, duk a nan ana yin lodi. A rana ɗaya ana samun sama da miliyan 5 a cikin wannan gurin kuɗin haraji. Amma an zo an siyar da gun, an siyar wanda ma ba musulmai ba a cikin masallaci sun zo sun yi gine-gine, haraji ma ba zuwa gurin gwamnati yake ba. Wannan shine tunani. Muna goyon bayan duk abin da yake na daidai. Na tabbata sanda Abba zai karɓi gwamnati mutane za su ga wasu kamar ba daidai ake ba, amma daga ran da komai ya tafi daidai za a ji daɗi, za a ƙara ba wa Abba dama ya shekara 8 da yardar Allah, sannan a ƙara zaɓo waye mai irin aƙidar tafiyar Kwankwasiya. In an ce ka zo kai takara da tsarin Kwankwasiya ma a jihar Kano, ai ba za ka fitar da kuɗinka ka kashe ba, domin ka san kai ma da gangan kake.
Da me za ku yi kewar gwamna Ganduje?
Gaskiya dole mai kewar gwamna Ganduje, saboda ba a taɓa yin gwamna kamar Ganduje ba, domin shi ne mutumin da ya gaji gwamnati a gurin gwani ya zo kuma ya kasa. Shi ne mutumin da ya dufiti gwamna har karo biyu kuma ya zo ya kasa gadar gwamnan ya daidai. Shi ne wanda ya gaji gwamnan da aka ba shi ciyaman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda a lokacin gwamnan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta ɗau kofi har sau uku, har ƙungiyar ƙwallon kwando ita ma ta ɗauka, amma da aka ba shi siyarin ya mai da su ajin gajiyayyu. Shi ne gwamna wanda idan kai gogulin nan da shekara 1000 kana gogulin ka ce dala, get dala, to za a nuna maka shi yana danna dala a aljihunsa, duk da ana cewa zargi ne, amma da Abba ya karɓa na san za a tabbatar da wannan zargin domin a yi hukunci akan abin da ya dace. Shi ne gwamnan da yake kuskure yake dariya, yake murna, yake ganin kamar daidai yake. Shi ne gwamnan da wanda ya bashi ya ce bashi da zaɓi da ya wuce ya taimaki al'ummar Kano, ya kunna fitilu, ya taimaki ilimi, ɓangaren lafiya, ruwan sha. Idan ya daina, gwamnati ta shiga matsala, jihar Kano ta shiga matsala, sannan shi ma ya shiga matsala. Za mu dawo mu yi aiki daidai da zamani, mu naɗa ƙafa wando, mu kifar da gwamnatin da yardar Allah da al'ummar jihar Kano mu kafa wata. Kuma hakan ta faru. Shi ne gwamnan da ya yi inconclusive na farko a jihar Kano, ba za mu manta da shi ba. Shi ne gwamnan kuma da ya zo ya tsaye da ɗan takara, aka kifar da ɗan takarar nasa bai ci ba. Shi ne gwamna na farko wanda ya tsaye da ɗansa takara, A constituency ɗinsa suka yi masa hisabi bai ci ba. Shine gwamna wanda ya je ya nemi vice president ba a bashi ba, ya nemi director campaign na arewacin Najeriya ba a bashi ba, ya nemi na Northwest ba a bashi ba, ya nemi na jihar Kano ba a bashi ba, sai advisor aka bashi. Wannan ba za mu taɓa manta da shi.
Amma duk an ga yadda fa yayi ayyuka ga asibitoci, har babban asibiti ma aka yi na kansa da kusan ma ana iya cewa Afirka ta Yamma babu irinsa.
A ina kenan? Ka tuna mu akwai wani maƙoci na ya taho da ɗansa asibitin nan na Zurot kafin a mai da shi, kafin a kori biri, wayan menene ake cewa an kori biri daga kusa da Kanya, aka tashi Hasiya Bayero dan a sai da gun aka da nan na Zurot wanda Malam Ibrahim Shekarau ya gama shi ya zo ya kammala shi. Maƙocina ne ya ɗauko ɗansa da matarsa suka zo, yana zuwa asibitin an ce na yara ne, da aka yi masa wani bil da fom da waye da zai siya kati, kawai sai da likitan ya shiga kan ya fito ya ce goya shi mu gudu, goya shi mu gudu. Guduwa suka yi saboda mai asibitin ba na talaka ba ne, ba don talaka aka yi shi ba. Saboda haka dole ne mu kewa ko in ce mu ji daɗi tafiyar wannan gwamnan. Dama an ce rana dubu to rana ɗaya ta mai kaya. To alhamdulillahi Kano ta dawo Kwankwasiya, ta dawo ja da fari. Duk inda ka tafi yanzu dalilin wannan jar hular sai ka ji ana mai daraja, Allah ya tsare, mutumin kirki. Wato kuma ina so in tabbatarwa duk wanda yake tunanin a yanzu gwamnatin Abba Gida Gida za ka karɓi muƙami don ka kwanta a dukiyar al'umma ko don ka samu kuɗi kawai, ba al'umma za a aiki ba, ka yaudari kanka. Kar ma ka so ma karɓan muƙamin Abba. In ka shirya rashin bacci, ka shirya jajircewa, ka shirya yin gaskiya, idan an baka gwamnati a ta Abba ka karɓa, amma matuƙar da son zuciya za ka zo, to tabbas ba za ku daidaita. Kuma a yi haƙuri, gwamnati layi ne, wani watakila da shi zai shiga sahun farko, wasu a iba na biyu, wani ma watakila sai gwamnatin shekara 4 ta taho ƙarshe zai amfana a cikin tsarin. A yi haƙuri, a yi addu'a, a yi uzuri, kada mutum ya fushi. Kun ga dai da Ganduje shekara 8, amma yanzu an masa ritaya kuma an gaya masa. In ka ɗauka mataimakinsa an masa ritaya, ina su Musa Iliyasu an masa ritaya, su Ali Baba an musu ritaya, ɗan Galadima yake kowane ne an masa ritaya. Duk wasu hatta tsagin Malam Ibrahim Shekarau da suka haɗa a PDP suka ce ƙuri'arsu 136,000 ta zaɓen shugaban ƙasa suka ɗauko suka haɗa suka bawa jam'iyyar APC. Duk da haka ritaya ta tabbata a gare su, domin inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zuciyar Kwankwaso, yana karɓa ayyukansa. Shi isa duk wanda zai ce Allah a baki, Fir'auna a zuciya, kullun ƙasa zai dinga yi, kullun ƙasa zai dinga yi, kullun ƙasa da zai. 2027 yanzu an saka ɗan ba da Madugu zai zama shugaban ƙasa, yanda za a ceto jihar Kano haka za a ceto Najeriya da yardar Allah.